Yes.
The coffin
You know that thing wey people dey put am for your eye?
I don't forget.
Procession finally reaches this horseshoe cloister at the bottom end of the
See, look me.
Wannan shine gawar Queen Elizabeth, sarauniyar Ingila kenan.
Yana baki da mutunci. Kin ga
Gashi nan.
The clergy, including, you may have noticed, the Archbishop of Canterbury, come from Westminster Abbey. And the other clergy on the left there.
Gashi nan, gashi nan.
Chapel Royal.
Daina ɗauka mu gani. In ya so ka danna yanzu kai mai kyau. Ka ji sai
Chaplain from the Queen's Chapel of the Savoy as well.
Bari in kira my baby. Ko in kira 'yar kwaisu, ko in kira Zizi, ko in kira my wife, ko in kira my two, ko in kira Zuciya, ko in kira my gift, ko in kira my dear, ko bestie, ko my sweet.
And the Dean of Chapel Royal, This is the horseshoe cloister, this red building with black beams, reconstructed by the Victorians, but making a great cloister.
Ita haka ne.
Na shigo. Yau.
Sir Tony Blair, with his garter insignia arriving from Westminster, along with other people who've come by coach from Westminster to be here. So when I said that here at St George's it was going to be largely household and people who were friends perhaps of the Queen and godchildren and the wider family, that's all true. But there's also, because it is still a state funeral, there are also going to be representatives who were at Westminster Abbey and have come down here, particularly the politicians. Prime Minister will be here. And some of the foreign royals and other royal families. For instance, the Queen of Denmark, who now is the last serving woman monarch in Europe with the death of the Queen. She will be here. The procession has now entered the Long Walk for a journey of a mile or more from here up to Windsor Castle. Led by dismounted detachment of the Household Cavalry and these equerries.
Sai na matsa nan saboda ba na son hayaniya.
And the escort party of the Grenadier Guards still escorting the state hearse.
Kai, wannan gawa.
When people were explaining why they were lying, visiting the going for lying in state at Westminster Hall, they just wanted their children to remember that they'd been there. Like people who say, "I remember, or my grandfather remembers Queen Victoria's funeral," just that these moments, so they have a memory of it. The massed pipes and drums of Scottish and Irish regiments take up the music with the skirl of the pipes and the shimmering drums.
'Ya'yanta ma daɗi suke ji da ta mutu.
Gayen sai kun taimake shi ba.
Amadu. Allah ya riƙe da za ta hau kuma muguwar irin tsohuwar mace wancan ba ma fa wata irin budurwa ba ne ba ma fa wanda ma barantana ka ce wannan fa da ma budurwa yake soyayya. Wallahi tallahi ni jiki na gaya mun yake tsohuwa ce. Haka kawai nake ji. Ni kan tawa yarinya ce daga muryar, daga yanayin ta nake gane. Ni a WhatsApp ta tura min hotunan ta na ganta kyakkyawa ne.
Wanda surutu akan wani waƙa.
Zan sa waya na caji. Inna lillahi, Amadu ya buɗe mai ya tashi ya shiga ban ɗaki. Amadu, buɗe min sa waya na caji ne.
The officers of the royal household, the director of the royal collection, the master of the household, just in front of the state hearse there.
An zo fa. Kai, matan nan ta tara jama'a. Kai me
Yara sun haɗa rai na irin kunun nan ya ji tsamiya ba.
Masu riƙe tutar nan sun yi ƙoƙari.
Aikin su kenan ba da shi ake biyan su albashi. Wasu kuma suna son ƙasar za su iya yi kyauta.
Garanti. Ni dai ba zan yi kishi ne haka.
To tarihi ne wata har ta ga wata har ta tsufa ba ta ga mutuwar Queen ba.
Ga wata da iPhone 13 ɗinta. Irin wayan mata.
Wallahi ni kam sai na canza waya
Yarinyar nan tana fushi.
Dangi dangi.
Ya za a yi kuma tana dariya?
Mutuwar ta kuma fa ya kamata mu dinga kuka 'yan Najeriya. Allah ita ta ba mu 'yanci.
Oh baby.
Kai, rufe mana ƙofa za mu yi kukan rashin Queen Elizabeth.
Uwar me su da ƙofar.
Ita ta ba mu 'yanci. Wallahi ya kamata a yi
Wala waya na ya kusa mutuwa, ni har na gaji ma ta banni ma.
Ai.
Ko da na motsa ta ce zan rungume in sa ta bargo.
Dan Allah Amadu, ka ƙyale ni mana.
Jabi, Jabi, ina recording a nan fa.
Ni da ce?
Kar ki ƙara zuwa kicin.
Muryarka kuma yana shiga.
Fito min da caja in dai ba ka so koma, fito min da caja.
Yauwa.
Hamadi ya fuskanci kaddara.
Kuna ganin abu ya zaɓi?
Eh?
Kuna ganin abu ya zaɓa?
Ina ganin shi mana. Ni wala dariya ya ban ma. Bari in ji injin da yake fira. Ni na fi so in ga ciro ga wannan. Gaskiya Hamadi yana da ya samu.
The procession is now coming up a steep hill towards the castle itself, maybe why they were just slowing down a little there. See the route liners come to the salute as the front of the procession, the dismounted detachment of the Household Cavalry approaches them. And that's where they're headed, to that doorway, the George IV Gate, between the two towers at the top of the hill. And that's where, in the quadrangle, the king and members of the royal family will join this procession. And it will turn round down to the left, to the lower ward. The heralds have marched all this way. The distinctive eagle's feathers,
Ummi, Ummi ana jinki ba nan.
the Royal Company of Archers for Scotland,
Ni na gaya miki ni ba ruwana.
the velvet caps of the watermen, those blue velvet jockey caps the Waterman who used to always accompany the sovereign.
Manya kuma ya ce shi kar a raina shi.
Kuma yanzu shi da wa yake?
Ni baya min ƙaryar ma, ni renin ma baya mun.
To ya isa ma kai ba siniyarsa ba ne?
Turin ƙwaza mai kai ya isa ma ni yawan renin.
Kai yanzu masu waƙan ɗaiɗaya ne wanda zai nuna ma wani abu.
Kuɗi za su nuna sun fi ni.
Ba su da ko sisi jita, ƙarya suke.
A irin su ma da ake musu ba abin da za su nuna mu. Ƙarya ce kawai. Kai, motar nan wallahi ko kujeru babu a baya, kawai an yi ta ne don ɗaukar kaya wallahi. Baka ga motar glass bane ba har saman shi?
Wai har yanzu ba a iso ba?
Eh fa.
That huge standard, the royal standard of the Grenadier Guards Regiment, carried before the hearse, presented to
Gaskiya yau waɗannan sun shiga uku.
Ke kin ga nisan jejin da ake kaiwa da ƙafa fa za a je.
the Grenadier Guards by the sovereign at the beginning of her reign, never changed or replaced.
Amma wani wanda yake kan dokin nan shi kan ya ji daɗi da wanda yake cikin mota.
The Queen's Company colour, as it's called. It dominates this procession.
Amma da ƙafa kan a tako tun daga can.
It's a huge flag.
Yana ihu.
But there is a moment in the service to come when a very small flag is
Ya ce, anya haukar yaron nan bata zo ba, matansa biyu fa da 'ya'ya.
Darakta
placed on the Queen's coffin by the King just before the coffin is lowered into the vault.
Soyayya ce wallahi. Wallahi soyayya ce, ban ga laifinsa ba. So ba abin da baya sa.
Not that grand standard you can see there, but something called the camp colour.
Yana sa hauka ma. Ko islamiyya ki lallaɓe ki ce kar ka haukace ba.
Very, very small symbol that the Queen was our commander.
Jajere ba ka da aiki. Jajere ba shi da aiki. Allah ya yan gata ne mu ya Maiduguri. Za ku sai Borno. Inda jajere har tafi sai ne kin ga. Zan zauna a sama ni ba wani ne. Na? Wallahi wai. Me ya faru? Kin ji abin da tace za ta mun ne?
Jabi, Jabi, ni na recording nan ba sound ɗinka yana shiga.
Na ji uban da recording ɗin. Ana maganan baby kana maganan.
To abin da kai ne a ciki kuma abin da zai yawo duniya zan ɗora YouTube ɗina zan ɗora.
A nan ɗin? Copyright wannan gangan.
You recognize, no doubt very easily, the Skye Boat Song, Over the Sea to Skye, being played as the procession approaches the Cambridge Gate. Host of regiments and battalions from the Royal Scots Dragoon Guards, the Royal Tank Regiment, 1st Battalion Scots Guards, 1st Battalion Irish Guards, the 4th Battalion, the Royal Regiment of Scotland, the Highlanders, and the 19th Regiment of the Royal Artillery and the Army School of Bagpipe Music.